Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan takaitaccen sako ne nake so in yi ta zuwa ga wani mawaƙi da ake ce mishi Ali Jita, wanda na ga wani rubutu nashi a cikin wato ainihin Twitter, yana cewa kwanan nan zai yi maza-maza zai bar harkan waƙa, zai koma karatun Alkur'ani mai girma. Alhamdulillah, a wannan abu ne mai kyau kuma abu ne wanda ya cancanta a ƙarfafa ma mai yin sa gwiwa, bisa yadda lamari ya kwaɓe a yau ya kuma tsananta. Yadda aka mai da harkan waƙa ta zama tamkar wato ainihin wani raga ne, ko kuma mu ce wani tarko ne na shaiɗan, ko kuma in ce harkar waƙa tarko ne na shaiɗan da ake amfani da shi wajen farautar imanin mutane. To wannan darasi nake so sauran mawaƙa su ɗauka, tun daga wani Aminu Tamboy ake ce mishi ko waye, shi ma gashi ya tuba, ya ce ya tuba daga harkar waƙa. Abu ne mai kyau kuma amfanin wa'azin kenan. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ku yi tunasarwa domin tunasarwa za ta amfani mu'minai. Fa zakkir in nafa'ati dhikra. To saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata a ƙarfafa gwiwarsa. Ina ƙarfafa ma shi wannan bawan Allah wanda ake kira Ali Jita ƙarfin gwiwa, ina ƙarfafa masa gwiwa da ya gaggawan bari. Idan kana cikin wani abu wanda bai dace ba, kana so ka koma zuwa ga abin da ya dace. Mai ahalari yana cewa wa an yatrukal ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Mutum ya bar aikata sabo a lokacin da yake yin ta idan ya kasance yana cuɗanya da ita a lokacin da yake aikatawa, ya gaggawan bari. Saboda haka muna ba shi shawara da ya gaggawa ya canza daga wannan harkar waƙa ya koma harkar karatun Alkur'ani, domin dama abin da ake dubawa ƙarshen mutum ne ba kuma farkon mutum ba. Saboda haka idan mutum ya kyautata ƙarshensa, abin da ake dubawa ba farkon ka ba, ƙarshen. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a tashi mutum ne akan abin da ya cika a kai. Saboda haka za mu iya cewa idan ya koma harkar Kur'ani, karatun Alkur'ani, wato za mu iya cewa ƙarshensa ya yi kyau. Muna fata ya cika akan haka. Sauran mawaƙa darasin da ya kamata su ɗauka kenan, su gane cewa harkar waƙa ba harka ba ce ta sana'ar da ta Allah ya halatta. Sana'a ce wacce take faɗa da wato ainihin tsarin Allah, sana'a ce wacce take faɗa yake faɗa da wato ainihin Kur'ani. Domin ba yadda za a yi Alkur'ani da waƙa su haɗu a zuciyar bawa ɗaya, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa. Ya ce ba yadda za a yi Kur'ani ya haɗu a zuciyar bawa ɗaya. Kuma duk mai rayayyar zuciya, Kur'ani ita tafi dacewa da wannan zuciya. Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah, sai ce tatma'innul qulub. Wanda suka yi imani zukatansu na samun natsuwa ne da wato ainihin zikirin Allah. Saboda haka Allah da kansa ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi, sai ce kitaban mutashabihan mathani, sai ce taksha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum, sai ce wa qulubuhum ila dhikrillah, zalika hudallahi, sai ce yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Kaga a nan wannan yana ƙara tabbatar man da cewa lalle Alkur'ani yana zama shiriya da waraka ga zukatan masu imani a lokacin da suka wato ainihin karanta shi, tana ratsa zukatansu a lokacin da wato ainihin ake karanta musu wannan Alkur'ani. Saboda haka ina kira zuwa ga sauran mawaƙa su bi sahun shi Ali Jita. Tsohon mawaƙi ne wanda ya shahara a ƙasar Hausa. Yana da kyau ire-iren su sauransu, wato Ado Gwanja ake ce musu da waye-waye, ya kamata su ma su dawo su tuba su kuma yi bara'a da waƙoƙin da suka yi na lalata tarbiyyar al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin tambihi da nake so in yi da kuma nasiha zuwa ga su ɗaukacin al'umma baki ɗaya game da abin da ya shafi wannan abin farin ciki da na ga shi Ali Jita na ga ya sake. Allah ta'ala muke roƙo ya bashi daman tuba, ya bashi daman dawowa daga tafarkin wake-wake zuwa wato ainihin tafarkin karatu Alkur'ani da yaɗa alheri. Mu ma Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya yafe mana, ya ba mu daman inganta wato ya kyautata wato ainihin Ayyukan mu, ya ba mu daman kuma yin ikhlasi ya zama dan shi muke yi. Wannan shine saƙona a taƙaice zuwa ga shi Ali Jita da sauran ɗaukacin mawaƙa baki ɗaya da suke harkan waƙa. Kuma waƙar za ka yi, kai waƙar da za ta amfani mutane, ba waƙar da za ta hana mutane bauta ma Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Wannan shine abin da nake so in tambihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da mahimmancin zama a irin majalisi irin wannan, za mu ga cewa shi Abuja ba kaman Arewa ba ne. Arewa za ka ga ana karatu da ikon Allah, za ka ga mutane na ba da haɗin kai yadda ya kamata. Amma mutanen Abuja sun ce neman kuɗi suka zo, haka ba ruwansu da addini. Kaga akwai damuwa. A wai su kuɗi suka zo nema, da haka in sun zo mutum magana a tsaya ana karantarwa bata taso ba, a bari in an koma gida a ji karatu. To shi kuma lamari na Allah, shi Allah nan aya ko ina yake, kuma yana buƙatan ka duk inda wato ainihin yake. Saboda haka yana daga cikin matsalolin da muke samu gaskiya. Duk malamin da kaga ya zo ya sa littafi zai karantar, idan da za ka je ka saurari binciken da yake kafin ya zo ya karantar, kan kanka kai kanka za ka bi uzurin ka zo ka saurara. Saboda kafin ya zo ya karantar sai ya tsaya ya research, sai ya kashe wasu abubuwa masu mahimmanci duk ya aje su a gefe, sannan ya zauna ya duba. Wani ma mas'alan ma sai ta gagare shi, sai ya kira wani malamin. Wata mas'alar kafin ya gane ta sai ya duba littafi ya kai guda 10 kafin ya fahimci mas'alar da zai zo karanta. Ya gama wannan tas, sannan ya zo ya zauna, kai kuma ka ce baka da lokacin saurare. Kana ganin Allah zai baka? Allah ba zai baka ba. Saboda haka shi Allah dama ya riga ya faɗa ba ruwan shi da duk wanda ya nuna cewa ba ruwansa da shi. Da haka yana da matuƙan mahimmanci a mayar da hankali. In ba ku sani ba, wannan zaman da ake yi yana daga cikin dalilan da Allah ya sa yake ɗaga mana gaba. Samun ire-iren su irin su Malam Hanzar su karantar yana daga cikin dalilan da ya sa Allah yake jinkirta azaba ga bayansa. Ba dan ba a saba masa ba, ana yi. Amma idan akwai masu gyara cikin al'umma, Allah yakan ɗauke azabarsa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce ku dai ku yi umarni da abu mai kyau, ku yi hani ga mummuna, ko Allah ya kusa ya jeho muku bala'in da in ta zo za ku ta addu'a Allah ba zai ɗauke ba. Cikin bala'in da Allah yake nufin ya kama bayi da shi, in ba din karantarwa masu karantarwa ba, to da bala'in ya wuce haka. Daga cikin barin mutane kara zube ba tare da addini ba, shi wanda ya bar su kara zuban yana da nashi laifin, wanda aka bari su ma kara zuban suna da nasu laifin. Domin akwai wani hadisi da na taɓa karantawa kan wani annabi daga cikin annabawan Allah. Allah ya yi wahayi gare shi kan cewa zai azabtar da kaso cikin kashi 100 na al'ummar da akwai mai wa'azi a cikinsu. Su ɗin zai azabtar da mutane kaso 40 a ciki ba tare da sun masa komai ba. Sannan zai azabtar da kaso 60 tare da sun masa laifi. Sai annabin ya tambayi Allah, to su 40 ɗin me laifinsu? Sai Allah ya ce masa 40 ɗin sun ga 60 ɗin na aikin banza ba su hana ba, su kuma dalilin kama su kenan. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta. Ba lokacin da ya kamata ka bayar, kana da lokaci 24 hours don ka nemi duniyarka, amma a ce kawai awa ɗaya da zaka bayar tsakanin magariba da isha ya gagara. Kuma wani abin mamaki ba za a ga tsakanin magariba da ishan nan wani ba inda zai je, inda zai fita wallahi surutu zai je ta yi a majalisa. Wani ma da ya je majalisan ya gaba a fito ba, zai sake duba ɗaya majalisa, can ma ya je ya gaba a fito ba, madadin ya dawo to ina sai ya nemi wani aiki ya lizumta ma kansa wanda ba Allah ya sa shi ba. To saboda haka wannan yana daga cikin ƙalubalen da ake fama da shi. Yana da kyau mutane su gyara, su riƙa ba da haɗin kai. Wannan haɗin kai yana taimaka ma shi mai karantarwan ya ji ƙarfin gwiwan tsayawa cewa mutane sun ba shi haɗin kai su saurari abin da yake wato ainihin karanta don su amfana su tsira nan duniya da kuma wato ainihin lahira. Ina malam fata alheri, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Muna tare da malam kusan juma'a jefi jefi muna haɗuwa masallaci. To sai dai shi malam ya makale a nan ne, mu kuma mun makale a can. To saboda haka tunda malam ya zo ya tara nan, to za mu ci gaba da tara can, ko ba haka ba? To saboda haka wannan yana daga ciki. Wannan masallaci tsohon masallaci ne, Na taɓa aikin agaji a wannan masallaci. Akwai wani malami da ya yi tafsiri, yake tafsirin Ramadana, na manta sunansa, amma yana daga cikin malaman da suke kai komo karantarwa a wannan yankin, yana nan a raye har yanzu. Lokacin da malama ne? Eh, shi har yanzu shi ke tafsiri a nan ko? Ya daina ko? To idan yana tafsiri ni ke tsaya da kayan agaji a bayansa. To kuma sai gashi rayuwa juyi juyi ne ko haka ba. Sai iyayenmu suka ce kan mu tsaya kan agajin kaɗai, mu je mu yi karatu. Alhamdulillah mun je mun taɓa abin da muka taɓa, dan karatu ba a gama shi. To muna tare da malam, kuma ka san shi malam yana daga cikin 'yan gaba-gaba, mu muna bayan su ne, mu duk 'yan karambani ne. Asalin karatun yana nan. Allah ta'ala ya taimaka, ya yi tawfiki. Insha Allah kuma ina ba da shawara a yi ƙoƙari a samar da abubuwa na ɗauka ko ɗan media haka, saboda ya taimaka ta yadda za a ga yanzu an ci gaba. Mutanen da za a ga suna sauraron ka ba su da yawa, amma wanda suke sauraron ka a nesa sai ga mutane 1,000, 500, 200 suna saurara suna amfana. Kaga ai an ci gaba. To ya kamata a samar da wannan shi ma domin a ci gaba da ƙara faɗaɗa abin kuma a yi modernizing ɗin abin. Allah ta'ala muke roƙo ya taimake mu. Masu kwamitin masallaci Allah ya taimake su, ya ƙara masa kaifin gwiwa, kuma ya ba ku ikon jure tsayawa sauraron wannan darasi da ake yi. Wannan shine abin da zan iya faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka.
Insha Allah, insha Allah.